Na aiki ya same mu. Ka gani? To ya fara sanin Allah sai ya san duniyar. Sai da cikin waɗannan ilimin mukan akwai ilimi mai amfani, akwai mara amfani. Kuma Annabi ya ce akwai ilmin la yanfa. Allah na uzbika min ilmin la yanfa. To mutumin da ka bashi tauhidi, ka bashi Qur'ani, in sharri ake karantawa mun yadda ya je karanto, saboda yana da rariya. In ya je wani profesa ya zo da wani ɗan tiyorinsa ya rubuta a jikin allo, zai gani ya san wannan kawai ta zo mu ji ta ce daga profesa, kawai zan rubuta masa ne domin ya bani maki, amma wannan abun da giza da koki da wannan magana duk ɗaya ne. Shekaran jiya wata malama a secondary school tana koya ma yara geography, sai ta bugo take min tambaya. Da ta zo ana magana akan rana, a tsaye take cak ko kuma moving take da rotation? Ita sai a cikin littafin da suke karanta wa yaran sai aka ce rana ba ta motsi, a tsaye take cak. Ita kuma gashi Alkur'ani an karanta rana tana moving, tana rotation. Ta ce da ta gaya ma yaran cewa to wannan dai abin da aka rubuta a littafi kenan, amma mu a mu rana tana kaza. Sai ajin suka kasu biyu, wasu yaran suka gasgata ta, wasu suka ce a su fa ga abin da aka ce a littafi. In ta bugo take min tambaya, na ce ai ba sai kin wahalar da kanki ba malama, wannan abin da ke karanta musu me research ne, research din wane? Shi kuma research kullum yana karɓar ƙaruwa. Research iya abin da ka kai kenan. Sai ki ce a wannan ilimin iya abin da shi wannan ya kai kenan. Na ce kuma da kina ma updating, kina duba latest bincike, za ki ga an ma wuce maganar rana ba ta motsi akan ilimin ma, an wuce an je gurin da an gano tana motsin. Ko ma ba su gano tana motsi ba, ai wanda ya ce tana motsi ba mutum ba ne, Allah ne. Su ko wannan bincike ne na mutum, shi ko bincike na mutum ba kai saka ce bincikenka ne ƙarshe ba. Duk wani bincike a duniya zai iya samun ƙaruwa ko raguwa, ko wani ma ya zo ya ƙaryata binciken gaba ɗaya. Mun gayyato likita ko wannan satin akan wanda muna zo santan nan, ya kamata ba kawai malamai za ku ta gayyata irinmu ba. Wata ran ku gayyato likita ƙwararre akan fanni kaza ya zo ya ba da lacca, domin ilimin shi ma na buƙatarsa. To mu a santan mu wannan satin da ya wuce sai muka gayyato wani ƙwararren likita consultant akan harkar bincike kafin aure. Muka na cututtukan da ake so kafin a yi aure a bincika, domin cututtuka ne da ake ɗauka, ko namiji ya ɗauka daga mace ko mace ta ɗauka daga namiji ko a gada. To shine ya zo ba da lacca akan wannan. To bayan ya gama laccar, a cikin ɗaliban sai wata ta wata tambaya da aka zo kan masu sikila. Ya ce da mai AA namiji AS mace, ko AA mace AS namiji, sai dai su haifi kariya. Shine AS. Ya ɗauko S daga uban, ya ɗauko A, don dama a cikin akwai AA biyu a cikin mazan, akwai AS. To zai iya ɗauko S daga uban, ya ɗauko A daga uwar, ko ya ɗauko A daga uwar, ya ɗauko S daga uban. Amma waɗannan masu AA da AS ba za su taɓa haihuwar SS ba, don babu S a cikin can. To sai kuma gashi an haifi yaro mai SS ko? Sai rigima ta ɓarke, aka ce ai ba ɗansa ba ne, tunda an je an gwada an gan shi da SS, sai suka ce ai ba ɗansa ba ne, tunda likita ya ce a ilmance ba zai taɓa yiwa ba. To sai take tambayansa, to yanzu malam ga abin da ka gaya mana kuma ga abin da aka yi na bincike. Sai ce to binciken ma ya dangana ga abin da aka yi amfani da shi wajen binciken. Akwai black and white television, akwai color. Yanzu ka ɗauko lokacin da muke zamanin black and white, duk wani shuɗin abu a nan da kore, dark blue, red, blue, abin nan green, dark green, duk wata kala mai ɗan duhu-duhu kawai black za ta mai da shi. Duk wani abu mai fari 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 kawai za ta mai da shi. Da haka ba ta gane komai a duniya in ba baki da fari ba. Kuma ƙarya take yi, amma haka muke kallon talabishin saboda iya binciken da aka yi kenan. Da ilimi ya zo aka shiga color, sai take bambance Wannan rigarsa koriya ce, wannan shuɗiya ce, wannan fari. Kaga kenan an wuce black and white. Sai ce to A ɗin iri biyu ce, akwai A strong A, akwai weak A. Ita weak A ɗin na yawa tana iya zama S ce, amma kuma abin da ake gani a ido A ce, amma A ɗin ba mai ƙarfi ba ce. Sai da wannan A ɗin mara ƙarfi za ta iya ba da S, sai zama ya samo S daga uban, duk da AA ne amma A ɗin ɗaya ba ta da ƙarfi, ya kuma samo S daga uwarsa, sai a samu wannan. Ice saboda haka abin da aka bincike da shi in na da ne to akwai matsala. Kun ga ashe kenan ina son nuna mana ba kawai da an ce an yi research kawai shikenan sai mu believe. Ba a believe da research. Shi research ba abin believe ba ne, shi kawai abin a ƙara ne, ko a ce zalika mablaguhum min al-ilm, a iya inda research ya tsaya kenan, amma ba ana nufin an ƙare sai a imani da wannan abu, sai a ce a ci gaba. To da aka ki gaya musu bincike abu ne da yake ci gaba. In ku Allah ya faɗi magana, wannan kuma ta ƙarshe ce, ƙarshen binciken kenan in an kai, in ma ba a kai ba dai wannan shine haƙiƙa. To bambanci tsakanin imani da research. To na ɗaya kenan. Sannan kun ga amfanin haɗa ilimin nan guda biyu na addini da na zamani zai ba mu dama mu riƙe addininmu don mu samu lahira, mu riƙe duniyarmu don mu samu duniya. Kuma wannan shi yake hana mutane su makance. Jahili makaho ne, so da ba ilimin addini ba ilimin zamani. Wanda ya san ilimin addini kadai bai da ilimin zamani, to ido ɗaya gare shi. Wanda ya san na zamani kadai ba shi da na addini, to shi ma ido ɗaya gare shi. In mutum yana so ya ga idonsa biyu tangararan, to ya zamo ya san addininsa, ya san duniyarsa. Sannan ai za ku gama babban addu'ar da Allah ya koya mana da kansa shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, mi manyan gidaje, mi manyan motoci masu AC, mi manyan kamfaninnika, mu gyara garuruwanmu, shine fi duniya hasana. Ba haka hadisin ya ce ba? Baitun wasi' wa markabun salih wa hayyin wal mar'atu salihah wal jaru salih. Annabi ya ce inna min as-sa'adati fi dunya al baitul wasi. Allah ya baka gida mai yalwa mai kyau, yana daga cikin kyakkyawar duniya. Ya baka markabun salih, irin motar liman da ya kiɗe take tashi kuma da AC. Kun ga kenan wato yau sai a ja sallah. Wata ran an yi wani tambaya ka wani malami cewa wani ladan ne kullum liman sai ya yi rafkanuwa, wata ran ya raka uku a ce subhanallah, wata ran zai wuce biyar a ce subhanallah. Sai aka kawo kararsa cewa wannan limamin yana mana rafkanuwa. Sai malamin ya gano abin da ya faru, sai kira 'yan kwamitin ya ce ku je ku yanka masa albashi, ku yanka masa albashi, ya dinga samun abin da zai dinga girki, amma ku kuna bayansa kun ƙoshi, shi yana muku sallah yana jin yunwa, ai dole a yi muku raka'a huɗu ana shiga ta biyar, ko a yi muku uku a yi sallama. Wato da aka zo aka wa liman gidauniya, aka cika gidan liman da kayan abinci, malam ba sai sallah ta tsaya ba. Ai kaga haka suka yi a Saudiya. Idan ka ga limaman Saudiyan nan guda 24 da suke ba da sallah a masallacin harami, wallahi ba za a haɗa ta da ministocin Najeriya ba. Da gidajensu, da motocinsu, da abincinsu, da likitocinsu. Rannan ma nake tambayar liman, nace kai ka zauna a Saudiya kai shekara da shekaru, wai ka taɓa jin liman Sudais ya yi tari ko ya yi atishawa? Ni dai ina zuwa duk shekara ina yin umara da haji, amma ni ban taɓa ji Sudais ya ce liman ko ka taɓa ji ana tsakar karatu ka ji Sudais ya tsaya tsab aya ta ki zuwa, ko kuma ka ji ya kama tari, ko ya kama atishawa, ko ya tsaya yana gyara murya. Ka ji muryar nan malam ga su masha Allah, amma muryar su ta jarirai. Ka yi ana ta zuba ayoyi ana ta yi, in suka yi haka suka fara addu'a nan duk hannayen magajiya yake, Allahumma kaza, Allah, ana kuka mana Allahumma kaza.
Malam, sun ƙoshi, an kula da lafiyarsu. Dole a samu ɗumani na tufi arkanin sala. An samu nutsuwa a cikin sallah. Kun ga wannan abu ne mai mahimmanci. Da haka duniya da lahira sai mun haɗa su. Allah bai ce mu zo duniya abin da ya hana mu mu ci haƙƙin wani, amma ya ce wanda Allah ya masa arziki a ga tasirin arziki a jikinsa. Ka ci, ka sha, matanka su ci su sha, iyayenka su ci su sha, maƙotanka da 'yan uwanka da addininka. A nan ake kashe kuɗi. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Kun ga ashe ilimi yana da muhimmanci, yana da amfani. Wasu malaman kuma suka yi rubutu akan hanyar da za a bi a samu ilimi. Yanzu Allah ya ƙara mana hanyoyi da dama. Akwai hanya da muke da ita guda ɗaya ko biyu, shine ka zo ka zauna a gaban malami ka buɗe littafi, ko ka zauna a gefe ana karatu kai tambaya. Daga buɗe littafi sai tambaya. To yanzu Allah cikin ikonsa, ta iya yanzu karatun nan da muke ma an sa shi live a Facebook ko a WhatsApp, zaka ga wani yana nesa amma yana gani. Da in za ka yi live program sai ka kira NTA, ka kira CT, a zo a ce maka kuɗi miliyan kaza. Amma yanzu da ɗan data na 1 gig sai ka ga duniya gaba ɗaya tana ganin wannan ilimin. Sannan za ka ga duk karatuttukan malamai an sajjala su, ko ina kake a duniya za a iya tura maka karatu. Yanzu wannan karatu in mun gama, wata iya wani yana cin yan kwamitin masallacin nan, amma ya tafi Jamus wani project, ya tafi wani aiki Jamus, yana zaune yanzu a gidansa zai iya ganin mu muna ci gaba da karatun nan. Za kuma a iya ɗauka a tura masa ta WhatsApp. Kun ga wannan hanyar ilimi ce ta ƙaru. In ka je harami, in kun lura a cikin haramin Makka da na Madina akwai wata kwamfuta katuwa da aka aje, an sa gift. In ka zo gurin littattafai ne, amma za ka kwafa ne da wayarka. Sai ka buɗe, ga na tauhidi, ga tafsiri, ga kaza, ga kaza. In ka haka da wayarka kawai sai ka ɗauka, sai kawai ka ɗauki site ɗin kawai sai ka yi downloading. Yana nan a cikin haramin Makka da haramin Madina. Sannan akwai gurin da zaka je in kana son duk karatun da malamai suke tun daga shekara 20 baya zuwa yau. In ka san malamin ka ce ina son karatun Atiya Salim, sai a ce maka na tauhidi ko na tafsiri ko na fikihu ko na kaza. In ka faɗa sai a ce je ka kawo memory, sai a sa a kwamfuta, sai a kwafan maka wani 20 gig, wani 10 gig, wani 50 gig. Akwai wani ma da zai taɓa zuwa da shi 100 gig, karatun malami ɗaya ne, shekara 20, tafsiri, fiqihu, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dauda, a ce an kwafan maka ka je kai karatu. Sannan wasu ma yanzu malaman suna da ɗalibai a Najeriya amma suna karantarwa daga Saudiya. Kawai in lokaci ya kawai online. Har ma yanzu karatun ma yanzu ana yin sa na digirin online. Har jami'ar Madina ma yanzu sun buɗe fanni biyu. Duk wanda yake so daga nan cikin jihar Yola, cikin jihar Adamawa, babban birnin Yola, yana son ya karatun digiri a jami'ar musulunci ta Madina a shari'a ko a luga, gashi nan ya tasjili daga nan inda kake. Yanzu na san ɗalibai a Kano waɗanda suna yin digiri a Madina amma ba su taɓa zuwa, suna zaune a Kano suna yi. Za ka gama komai a aiko maka da kwalinka ko ka je ka karɓo, ka yi digiri a jami'ar musulunci ta Madina. A ɓangare biyun suka buɗe, luga da shari'a. Mun ga an ci gaba, ilimi hanyoyinsa sun ƙara buɗewa, sun ƙara faɗaɗa. Saboda haka ashe hanyoyin in mutum ya zauna yanzu ba shi da ilimi, to gaskiya shi jawo kansa. So ba sai mun tsaya mun yi magana kan hanyoyin da ba, ya ake ladabin zama, ya ake lankwashe kafa, ya ake zuwa da wuri, wannan akwai shi har yanzu tunda ana yin majalisi. Amma hanyoyin ilimi sun yawa, ga su nan barjak, wanda mutum zai iya samun ilimi kuma da kowane yare kake so. Akwai malamai da suke karantawa da turanci, irin su Bilal Philips, yana ƙasar Oman, yana darussa, yana da ɗalibai 70,000 online da suke karatu a hannunsa, wanda suka sajjala 70,000 suna karanta fannoni daban-daban. Kawai laptop ɗinka za ka buɗe ko wayarka kawai shikenan, sai ka shiga class daga inda kike, kawai yana maka darasi. Ka gama kuma ya aiko ma diploma kai, certificate kai, digiri kai, turo maka da shaidarka, kana zaune a inda kake. Haka Ummul Qura su ma sun buɗe qism ta'limul lugha arabiyya lil natiqina bi ghairiha. In kana son ka koyi larabci a tsawon shekara 2, da sai ka tafi Sudan ko ka tafi Madina ko ka tafi wani gari ko Masar. Yanzu daga ɗakinka za ka sajjala, Kana karatu awa 2 kullum ko awa 3 kullum, siya ake yi da dola. Kowane awa ɗaya $2. Sai a dinga turo maka, kana yi, kana ba da amsa, kana yi, har akwai beginners, akwai waye, akwai waye, haka gama ka iya larabci, a aiko ma certificate ɗinka. In ga ashe yanzu mutum ya ce ba zai karatu ba, to akwai matsala. Sannan ga majalisi irin wannan katon masallaci, duk an zuba masa AC, ga malam a zaune baya gumi, ga littafi an buɗe. A ce kana kusa a cikin garin nan ba za ka iya takowa a ƙasa ko ka hawa babur ka zo masallaci kai karatu ba, shi ma kana da matsala. Ashe yanzu ba uzurin jahilci, ba uzurin mutum ya zauna ba ilimi. Sannan wannan masallacin zai iya haɗa kansa da wata jami'a daga cikin manyan jami'o'i. Malam Nazifi yana da masaniya wannan fannin, zai ba ku shawarwari. Daga nan waɗanda suka gama karatu a wannan masallacin ana iya tura su jami'o'i kamar guda 10 a duniya, ya zama wannan masallacin waccan jami'a tana da alaƙa da shi. Har Madinan ma za su gaya muku abin da suke buƙata na ɗaukan ɗalibi, ko kuma daga nan ga malamai sai su gina yaro akan wannan. Da ya je interview shikenan, da kun tura shi umara ya interview ko ya shiga ta internet. Yanzu ma ɗaliban da aka ɗauka wannan shekarar suna da yawa, mafi yawansu ba su taɓa zuwa Saudiya ba, online suka shiga suka cike kawai aka ɗauke su. Kun ga wannan za a iya yin wannan. Sannan ba sai ilimin addini kaɗai ba, za a iya sa darasi. Yanzu a cikin kuna akwai waɗanda shi gani yake tun da ya yi karatun boko ya yi ritaya yanzu ba shi da amfani. Kana da amfani. Yaranmu da suke ta faɗuwa a jarabawa, suke ta samun matsala a karatu daban-daban, za a iya sa wani extra lesson ko shawara a ba su. Ni tsohon ma'aikaci ne, tsohon ɗan boko ne, tun kafin a haifi iyayenku nake boko, kuma na zo na yi aiki tun kafin ku zo duniya. Don haka abin da za ku shiga ni na shiga na fita. Bari in gaya muku yadda ake shiga da yadda ake zama da yadda ake fita. Abokan zaman mu haka suke dabara, kaga kafin mutum ya tafi guri har ya waye. Yadda za a cike fam ma wata ran ba mu iya ba. In banda yanzu da ake samun wata dabara sai a ce kai photocopy, ka fara cike photocopy. Amma ba haka ba, ɓata fam sai mutum ya ɓata fam bai iya cike shi ba. To wani in za su tafi sai a samu professor a yankin su, sai ya ɗauki kalan fam ɗin guda ɗaya sai ya cike musu yadda ake cikewa, ya ba kowa kwafi ya ce ga yadda za ku cike, kowa zai ci. Ba a baka ka tafi ka cike da kanka don baka iya cikewan ba ko baka saba cikewan ba. Wani za a ce da manyan baki za a cike, wani za a ce ga yadda za a cike, sai mutum ya je ya rubuta abin da ya ga dama, an zo fom ɗin duk sai a zuba a shara saboda rashin sanin yadda za a yi wannan mu'amala. To kun ga ashe kenan ilimin muka za a zuba da fannoni daban-daban wanda mutane za su amfana kuma a samu ilimi. Wata ran za a gayyato wani ƙwararren masanin harkar kasuwanci sai a haɗa shi da malam. Kai profesa ko dokta wanda ka karanta harkar kasuwancin zamani, za ka yi mana bayanin ya ake kasuwanci a zamani, shi ko malam ya bi shi da ayoyi da hadisai. Kaga an haɗa me yanzu kamar da muka gayyato wancan likitan sai muka haɗa shi da wannan malam, wannan dokta, Dr. Umar Faki. Shi ya zo bayani cewa a iliminsu na likitanci kafin a yi aure ga yadda cututtuka suke, akwai wanda ake ɗauka ta hanyar jima'i, akwai wanda ake ɗauka ta hanyar gado, akwai wanda ake ɗauka ta hanyar kaza, ga cututtukan, ga yadda za a yi, ga yadda za a kauce musu, ga yadda za a yi. Shi ko malam sai zubo ayoyi, to dama annabi fa ya ce kaza, ya ce ana cuta a guri kakka shiga, in kana ciki kakka fito. Me ma'anan kakka shiga? Dan kakka ɗauka, kakka fito, kakka yaɗa. Shi annabi ya hana ɗaukan cuta da kuma yaɗa cuta. To kuma wannan shine abin da yake raya al'umma, in an samu haɗi tsakanin masana daban-daban ana barbaranta ilimi, sai ku ga an haifar da abubuwa masu alkhairi da yawa. Babi na ƙarshe shine ladubba da mu'amala tsakanin malamai da ɗalibai. Wajibi ne a samu girmamawa, a samu mutuntawa, a samu kimantawa tsakanin malamai da wanda suke karantar da su. Su malamai wakilai ne na annabawa, aikin annabi suke yi. Wanda yake aikin annabi ko ya kamata a girmama shi yadda ya kamata a girmama annabi. Saboda haka malamai suna da kima, suna da daraja. Idan al'umma tana girmama malamanta, tana kimanta su, tana ba su daraja, tana taimaka musu, tana faranta musu, to al'umman nan za ta yi daraja. Idan al'umma tana wulaƙanta malamanta, tana tozarta su, to wannan al'umma ba za ta kai ko ina ba. Saboda haka mun gode ƙwarai da gaske da irin kimantawa da kuka nuna mana da yadda kuka yi wa malaman nan waɗanda suke koyarwa a masallacin nan. Kun sai musu motoci, kun ba su gurin zama, Kuma liman yake gaya mana cewa 25 ga wata duk wanda yake aiki a cibiyar nan albashinsa ya ji alat 25, da aka ba yajin aiki. Na dama limamai ba sa yajin aiki, ko kun taɓa jin limamai kuna zanga-zanga ne aka raukar ba yajin aiki. To wannan abin muke so ya ci gaba, a samu girmamawa, tunda kowa dai da shi za a yi addinin nan, kowa nasa ne, addinin ba na mutum ɗaya ba ne, nan mu ne gaba ɗaya. So dole mu samu wannan abun. Ku da Allah ya muku arziki, ku taimaka malamai, ku ƙarfafa musu gwiwa, ku ba su support, su kuma su ba da ilimi saboda Allah, su girmama ku, ku girmama su, a samu girmamawa mutabadil tsakanin juna. To in ana wannan addini zai ci gaba. Ko muna fata irin wannan cibiyoyi za su yawaita a cikin al'umma, domin ana buƙatar cibiya mai tsafta. Yanzu duk wanda ya shigo masallacin nan dole ya burge shi, gashi tsaf, an tsaftace shi. Kullum kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yake amara Rasulullah bina'il masajid fi dur wa an tutayyaba wa tunazzafa. Annabi yayi umarni a dinga gina masallatai, amma a dinga tsaftace su, a dinga tsarkake su, su zama kullum fes. Ina karanta wani kilif nan da aka turawa cewa masallacin Maka yana da banɗaki sama da 1,200. Waɗannan banɗakai sau huɗu ake wanke su, duk awa 6 ake wanke su. An faɗi adadin ma'aikatan masu sharan. Sannan akwai dadduma 40,000. Wannan dadduma 40,000 suke cewa inda za a jera ta tun daga Maka sai ta je Jidda. Akwai injina guda huɗu. Injin farko shine waɗanda suka yi dauɗa sai a ɗauke su a je sai a karkaɗe ƙurar, shi karkaɗe ƙura yake. Sai a sa inji na biyu sai ya fito da omo sai ya wanke, sai a sa a na uku sai ya busar da shi, sai a sa a na huɗu sai ya fesa mata turare, sannan sai a dawo da shi a sake shimfiɗawa. To lokacin da ake da 40,000 an shimfiɗa 20,000, 20 tana wajen wanki. Ana dama duk abin da kake so a gane tsaftarsa sai ka yi iri biyu. Kamar yanzu wannan da dumar, to ba ita ya kamata a ce ita, a ce akwai irin ta kuma ajiye. Ana cire wannan sai a shimfiɗa waccan, waccan kuma tana wajen wanki. Kafin waccan ta bushe a wanke an gama da wannan, ana cire wannan sai a shimfiɗa. Amma akwai masallacin da zaka je ka tarar ba da duma a ce an kai ta wanki, da haka kowa ya sallah a ƙasa yau, an kai ta wanki.
Na so kayan mutane ta ɓace.
Ko masallaci guri ne wani fararen kaya ke sawa, ba za ka zo ka ɗora gwiwa ka ga dauɗa ko datti ba. Ya kamata a ce akwai tsafta, sannan akwai ƙanshi, akwai turarurruka da ake sawa ka ji masallaci yana ƙanshi. Banɗaki muna daga cikin matsalar mu rashin kula da tsaftar banɗaki. To kaga wannan banɗakin tunda kaga an yi shi fari, kai ka san akwai masu aiki a gurin. Tunda aka sa tayil fari, in wannan ca zai a sa baki don ya ɓoye dauɗa, amma aka yi komai fari kal ba magana ɓoye dauɗa. Komai so ake a wanke shi tas ya fito fes, a ga guri yana tsafta yana ƙanshi. To banɗaki kuma sai da wankewa, wankewa kuma sai da ruwa, sai da ruwa, ko da yaushe akwai ruwa. Su da kun ga masallaci kamar mutum ne mai rai, yana buƙatar tsafta, yana buƙatar kwalliya, yana ciwo kamar yadda gotaran gulam ne zai mutu. Dole a samu ɓangaren siyana, ɓangaren maintenance, waɗanda za a ce fanka ko AC ta tsaya ko wancan ya tsaya ko gulab ya mutu a canza. Wataran inji a zuba mai a tayar a yi sabis. Sannan shara, kayan sharan, banɗaki, abin wankewa, zuwan ɗalibai, zuwan malamai, kaza ya lalace a gyara. Kullum so ake a ga masallacin nan yadda yake yau, bayan shekara 20 ma an ka dawo ka tarar da shi haka. Shi yake nuna ba a gaza ba. Kuma abin da ke jawo wannan, in ana so wannan to sai an wa masallaci tsarin ta ina kuɗin gudanar da shi zai shigo. Domin da an gina masallaci aka sai kaga ana yawo da huluna, ana yawo da kowane masallaci da akwatunansa, sai an gama sallah sai a dinga fi sabilillah. Wai kai da ka zo sallah kai za ka ba da abin da za a raya masallaci. To wannan matsala ce. Ya kamata a ce masallaci yana da wani hamshakin gini ko wani gurin da ake samo kuɗi ake gudanar da shi yadda abin ba zai tsaya ba. Amma an samu 1,000, an zagaya an samu 1,000, kaga iya aikin 1,000 za yi. In an samu 500, akwai masallatai da aka gina a Kano irin waɗannan masu kyau, amma bayan shekara 2 wallahi wani ma ba ka iya shiga ka zauna ba. Saboda wanda suka gina sai suka tafi suka bashi, wanda aka ba kuma su kuma Ba su da akwai karantarwa amma ba kuɗin kuma maintenance. Sai an gama sallah ce manzon lazi yuqridullaha qardan hasanan, to su masu sallah wani ma shi ma bai koshi ba ma. Ya zai ba Allah qardan hasanan, ba da ya zo yayi sallah ba. To kun ga amfanin haɗuwar malamai da haɗuwar masu gudanarwa, yan admin ɓangaren administration, gudanarwa, ga tsarin masallaci, ga lokacin sallah, ga yadda ake ɗaukar ma'aikata, ga lokacin da ake biyan su, ga lokacin da ake maintenance, ga gyara, ga faɗaɗawa, ga ingantawa. Ku ko malamai karantarwa, karantar ku, ilmantar ku, ja hankali, ku yi wa'azi, ku faɗakar. Da zuwa cikin gabatarwar da ɗaya daga cikin shugabannin wannan cibiya ke gaya mana, wanda na son sa shi a shawara kuma sai muka ji shi, amma dai za mu zauna da limamai, za mu ba da shawarar da ya dace, shine yin saminoni. Mun taɓa yin wata samina a Kano a kan ladanai. Shi wannan ladancin da kuke gani wanda muke yin sa da kaɗin nan, ilimi ne sosai. A wata ƙasa ba yadda za a baka ladanci sai ka je kayo course a kai, ka zo da certificate ka iya ladanci. Don kalmomin yadda ake jan su da yadda ake karanta su, wasu ladanan baka suke karantawa. Da ka aka zo aka ce tashi kai kiran sallah, mutum ya ce ai akwai gyara 21. Kamar ya gyara 21 ce eh, a cikin wannan kiran sallan da kai na minti ɗaya gyara 21 ne. Guri kaza ka ƙara, guri kaza ka rage, guri kaza ka yi madda, guri kaza ka yi tafkhimi, guri kaza ka yi tarqiqi, guri kaza ka yi kaza, guri kaza ka ba da shi so sigatu su'al kuma ta kare ne. Duk irin waɗannan gyare-gyaren aka shirya samina a ce ana gayyatar ladanai su zo su yi musharaka. Wata ran kuma a ce a yi wa limaman, wata ran a ce a kira ma'aikatan banki, wata ran a ce a kirawo ma'aikatan mai tsaro, wata ran a ce a kirawo 'yan kasuwa a zo a yi musu samina akan kasuwancin zamani, a kira wani ƙwararren masanin addini da ƙwararren masanin ilimin zamani su haɗu su fitar da lacca wacce za a gaya mutane yadda ake kasuwancin zamani. Waɗanda suke bi na a Facebook za su ga jiya na yi wani magana akan wani nau'in kasuwanci da ake yi. Wasu kai mun tambaya suka ce su ba su da jari kuma ba su da rumfa, amma sai su shiga cikin site-site na manyan kamfaninnika da suke yin kujeru da kayan ɗaki, sai su ɗauko hotunan da farashin waɗannan kayan, su kuma sai su tallata a cikin Facebook ɗinsu da wasu ɗinsu, tutura mutane, sai su canza farashin, sai su ƙara nasu a kai. Idan kika ga wannan gadon kina so ya burge ki, sai ki nuna mijinki, sai mijinki ce a to na siya wannan, ai ba komai. Sai ta ba da account ɗinta, sai a yi mata transfer ɗin kuɗin. To lokacin da aka bata kuɗin, ita kuma a lokacin za ta je ta siyo kayan, sai ta bayar. To wannan yanzu ya fara burin ƙasa. To me matsayin musulunci akan ka dinga sai da abu alhalin kai baka siya ya zama naka ba? Amma su kamfaninnika abin da suke za su ce sai an kawo maka ƙofar gida za ka biya, sai ka karɓa. Akwai kamfanin da in ka sai kaya a hannunsu kana so, ba za ka ba da ko kwabo ba, sai an zo maka da abun ƙofar gidanka da adires ɗin da ka bayar, sai ka fito, kayan su na riƙe, kuɗinka na riƙe, sai ka miƙa musu kuɗi, su miƙa maka kaya, ka shiga gida. To su kuma wannan baka suke ba, kayan za ka gani, sai ai ciniki, sai su kawo maka kuɗin. Me matsayin irin wannan? Sai na ce ai wannan ma ba sabuwar magana ba ce. Hakimu bin Hizam sahabi ne ɗan kasuwa, ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, ina kantina sai mutum ya zo zai sai wani abu ba ni da shi, sai in ce ya ɗan jira, sai in shiga kantin makocina sai in siyo. Idan na siyo ko na karɓo sai in zo in siyar ma, ko sai mun gama ciniki sai in je in karɓo a kantin makocina sai in siyar masa, sai in ɗauki riba ta, sai in maiwa da makocin kuɗinsa. Sai ce la tabi ma laysa indaka. Annabi ce kakka ƙara, sai dai ka siyo kai ma ka siyar. Kun ga irin waɗannan abubuwa ne na zamani, suna nan hanyoyi daban-daban wanda su ake gabaki ɗaya ma a daina ganin kuɗi a hannun mutane, komai ya koma ana ciniki ne cashless ake so a koma system. To kuma wannan duka malamai dole su ba da fatuwa akan irin wannan. Sannan akwai masail da suke mustajidda. Yanzu wani ne zai tambaye ka ce to malam, ni gaskiya tagwaye nake so, Amma ban taɓa haihuwar tagwaye ba, amma wani likita ya gaya min akwai yadda zan yin haifi tagwaye. Akwai yadda za a yi a ɗebi mani matata, a ɗebi nawa, a haɗa tagwayen, a sa su a kwali ko a roba su girma a bani tagwaye na. To yanzu aka rama kalla wannan tagwayen nawa sun yi ko ba su yi ba. To kaga duk waɗannan malamai sun yi rubuce-rubuce. Su can zama ake yi da ɓangarorin masana da malamai, sai a ce to ga wata sabuwar abu ya taso. Lokacin da aka fara sai da ƙoda, mutane suna sai da ƙodarsu, mutum talauci ya dame sai ya je sai da ƙodarsa guda ɗaya, ko ya ba da sadakarta ko kyautarta ko aro. Ka ba mutum aro zuwa wani shekaru a cire ma dama da abaka, ko ka ba shi kyauta ko ka siyar masa. Da irin su mutum ya mutu ya wasiya cewa ka a binne shi, a farfasa shi gunduwa gunduwa, a ɗaɗɗebi abubuwa masu amfani a ciki a babba mutane, a ciccire ƙasusuwa a ajiye wanda ya zo bai da ƙashi a samar, a ciccire wasu jijiyoyi da wasu mahimman abubuwa da ba za su lalace ba a ajiye, in mai wannan larurar ya zo ba shi da ita sai a dasa masa shi, kuma sai a ragowar ƙasusuwa da kayan ciki da abubuwan da suke lalacewa sai a je a binne a yi masa sallah. Ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu rayuwa mai amfani, Allah ya yarda mu zama nasa, Allah kuma ya bauta, Allah ya yarda mu bauta masa yadda ya kamata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wassalam.
Ka sai ce suna na Ya'ish, sai ce ihlib lana ya Ya'ish, Ya'ish je ka tatso mana. Mahallin shahid na wannan gurin shine fa'al, watan a dinga yi wa abu fata na gari, a dinga inganta abu, a dinga kyautata masa. Sannan duk sanda aka ga wani mutum ya yi wani abu na amfani, to a kyautata masa zato, kuma a yi masa addu'a ta fatan alheri. Saboda mu abin da yasa nake faɗa wannan, mu ɗabi'unmu watan kamar canjawa suke yi yau da gobe, musamman mu da ake cewa Hausa Fulani, ɗabi'unmu suna cancanjawa. Za ka ga da hasada da baƙin ciki da ƙyashi da abubuwa iri-iri, sai ka ga kuma suna yin tasiri akan abubuwan. Saboda haka in aka samu dama a yi amfani da damar, a ci moriyar damar, domin kada damar ta kuɓuce. Sannan kuma wanda suka kawo wannan damar a yi musu addu'a kuma a ƙarfafa musu gwiwa domin su ci gaba da yi, domin wani shi ma izo kwaikwaya. Yanzu malam yake magana cewar Sudais shekara nawa ba a ji ya gyaran murya ba, muku kullum jin gyaran murya muke. Abin mamaki ko abin dariyar da ya faru, akwai limamin da yunwa yake ji, yana ta jan sallah, sai wani lokaci aka kawo abinci, ya ce mu ci abincin da aka ci, aka raba kalla, sai wanda suka kawo abincin su a ƙoshe suke, aka raba labari sai an gama sallah, ya ce a ci abincin nan, suka ƙi yadda, ije ta da sallar isha, ana sallah da aka zo ta hiyar ƙarshe, me yakon ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, sai ya ce a ci abinci. Kaga abin da yake cikin ransa ne kenan. Saboda haka ana buƙatar mutum ya zamanto ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Yanzu masallaci, akwai masallacin da in ka saka goshinka a kan kafet ɗin masallacin, in ka ja numfashi sai ka ja ƙasa. Ko masallaci ne, ta yaya mutum zai ji sha'awar zuwa masallacin? Wanda annabi ya gaya mana, Anas ne dan Malik yake faɗa cewar manzon Allah ya umarce mu gina masallaci a birni da ƙauye, lungu da saƙo, sannan a tsaftace masallacin, a share shi, a sanya masa turare. Har annabi sallallahu alaihi yi magana akan matar da take zuwa take tsintsince tsinkaye da abin da bai dace ba a cikin masallacinsa, ta mutu. Aka ga lokacin bai kamata a kira annabi ba, aka shirya ta, aka je aka binne ta. Sai annabi ya ga bai ganta ba, ya ce ina wance wacce take mana gyara a masallaci? Aka ce ta rasu. Yace me yasa ba ku ga yan ba? Suka ce mun ga lokacin bai dace a kirawo ka ba. Yace to ku tashi mu tafi mu je mu mata sallah. Aka je kan kabarinta, annabi ya mata wata sallar ta musamman, yi mata addu'a. Sun ce ma ina daga cikin dalilan yin salatul ghaib, idan mutum an yi masa sallah ko baya nan, ko kuma an yi sallah ko ba kwanan, ya halatta ku je kan kabarinsa ku sake masa wata sallar ta daban. So da haka wannan masallaci muna fatan Allah ya sa ya dore, kuma shirye-shiryen da ake so a yi na alheri Allah ya sa su fi ma yadda muke tsammani. A ƙaƙƙara fito da tunaninnuka iri-iri. Yanzu kamar maganar da malam iya ta maganar jami'a, akwai jami'o'i tabbas a nan masallaci za a iya yin abin da ake cewa da su ad-durusul mukathafa, a ware yaran da ake son su tafi wasu jami'o'i wanda ake so a tura su.
Kuma yanzu jami'o'i hatta na musulunci din an ci gaba, ba wai sai karatun fiqh ko karatun hadisi ko karatun Qur'ani ko karatun tafsiri ba, karatun komai ma na zamani ana yi. Saboda haka sai a zaunar da yaran a karantar da su a cikin shekara 2, shekara 3, irin abin da ake so su je su koya a can. In ya so sai a je a shirya da jami'ar cewa muna da yara iri kaza. Za a wani bawan Allah, wani ɗan kasuwa a Kano, ya gina wata makaranta ta sakandare, bai danka ta hannun kowa ba. Shi da kansa da babban wazirinsa abokinsa da wanda ya ɗauko su ne suke sa ido suke gudanar da makarantar. Ya ɗauko malamai, duk shekara ana ɗaukan yara mata, ko makarantar ta science ce, ana ɗaukan su, an ɗauka aji 1, aji 2, aji 3, aji 4, aji 6. Yanzu ya kai yanzu suna da wajen 3 arms. Har ya je ya samu wani babban gurin ma ina ƙara wata gina makarantar zai faɗaɗa ta. Yaran da za su fita shekarar nan da za su shiga, gabaki ɗayansu ya ɗauki ɗawaine su, ya ce duk wacce za ta iya medicine zai biya mata, duk wacce za ta iya nursing zai biya mata, kuma ba a nan ƙasar ba. Kuma tuni har sun rubuta an tura wa ita jami'ar da ake son a rarraba su gurare daban, sun yadda za su bayar. To ya kamata a ce nan ma kuma kuna da irin wannan tunanin, duk da mun san abu ne wanda yana buƙatar za a sha mai sosai, za kuma a ja kaya. To amma dai haka za a sha man a kuma ja kayan domin a ɗauka a can. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya mana muwafaka, kuma Allah ya sanya abubuwan da za a ji nan gaba wanda za a faɗa ya zamanto sun amfane mu a rayuwar ta duniya, sun amfane mu a rayuwar mu ta lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi malam. Malam da kuka ga ya mana karatu, malam ya yi kwamishina a Kano da kuke gani a tsawon kusan shekara 8 kuke gani, gashi malam ya kwararo mana ayoyi da hadisai. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Sai abu na gaba shine za mu je ɓangaren tambayoyi gurin Dr. Abdulrahman insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبحمد الله أبدأ ما أقول على نعم علينا لا تزول. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai tambaya ta farko na cewa ina fatan Allah ya saka malamai da alkhairi. Ya ce malam don Allah yana son a ja hankalin masu kuɗinmu a wannan jiha tamu ta Adamawa. Don Allah su ringa taimakawa marasa galihu, domin ya kasance yanzu haka a jihar Adamawa ya kai ga wani wanda ba musulmi ba mai riƙe da muƙamin limami a ɓangaren su, yana kuma shugabantar ƙungiyarsu na addininsu, yana tara matanmu musulmai da hijabi a jikinsu, yana raba musu 5,000-5,000 da sunan taimakawa. Wasu har ya kai ga suna yarda da wa'azin da yake musu, har suna cewa cikin abin da yake faɗi akwai gaskiya. Don haka masu kuɗinmu na Adamawa, ina roƙon malam ya jawo hankalinsu su ƙara ƙaimi akan abin da suke yi don gudun kada irin wannan abin ya ci gaba muna rasa mutanenmu na musulunci.
Alhamdulillah, daga cikin abin da ya faranta mana rai a jihar Adamawa akwai samun wannan cibiya. Domin aiki ba zai yi ba sai da inda za a yi aiki. Aiki ba zai yi ba sai akwai waɗanda za su yi aiki. Sannan aiki ba zai yi ba sai akwai waɗanda za su tallafa a yi aiki. Da yawa wasu ba sa suna da dukiyar, amma ba a yi tsarin da za su ba da dukiyar ba ne. Suna tsoron su ba da dukiyar a cinye ko kuma a yi ta ba yadda ya kamata ba. Amma an samu amintattu, gogaggu, ƙwararru wanda suka san yadda ake sarrafa kuɗi, kuma aka samu ma'aikata malamai masu tsoron Allah, masu shirin za su yi aiki, to ina tabbatar muku kuɗi ba matsala ba ne a wajen al'ummarmu. Akwai waɗanda za su ba da kuɗi fiye da yadda kake zato, amma ku yi tsarin da in an ba da kuɗin za a yi aikin da aka ce. Sannan abu na biyu, dama cikin laccan mu kun ga mun magana akan mahimmancin kuɗi Da kuma amfaninsa addinin Musulunci. Tabbas abin takaici ne a ce wasu suna cikin talauci da wahala da har za ta kai waɗanda ba musulmi ba su yi musu aiki na tausayi, kuma hakan zai tasiri. Na gina gidan marayu yau shekara 16 a jihar Gombe, shekara ta 20 daidai yanzu ina tafsiri a jihar Gombe. Da muka gina gidan marayun nan, muka ɗauki marayu guda 50 daga ɓangarori daban-daban, muka zaunar da su a gidan da nufin mu za mu ɗauki cinsu da shansu da maganinsu da suturarsu da iliminsu har zuwa level na university. Kama hakan yana buƙatar me? Kuɗi da abinci da waye. Gwamnatin jiha ta mana wani abu guda ɗaya, shine harkar lafiya. An ce a dinga zuwa clinic na Gamman House. Duk yaron da bai shi da lafiya a kai shi clinic na Gamma House, wanda ko da yaushe akwai likita, tunda na Gamma House ne za a duba su. Kun ga an gama mana da ɓangaren lafiya. To akwai ɓangaren iliminsu da cinsu da shansu da sauran abubuwa. Sai da azumi na zo na ta kawo ayoyi, na ta kawo ayoyi akan jama'a su kai abinci, gidan ya kusa karewa. Sai wani coci suka ji, sai fasto ɗin yake cewa, to jama'a, kun ji akwai gidan marayu, na ji wani malami yana magana akan a kai musu abinci, kowanne gobe ya zo da kwalin Indomi da taliya da waye da waye. Sai aka kawo abinci. Na tafi gidan marayu, na ga an cika shi da abinci wanda zai isa har watanni ana ci. Na tambayi ciyaman ɗin gidan, wa ya kawo wannan abincin? Ya ce daga wani coci ne suka kawo gudunmawa. Na ce to yau ku coci zan wa godiya a wajen karatu. Aka zo wajen tafsiri, ina gama tafsiri na ce to yau muna godiya ga coci ta guri kaza da fasto mai wa'azi kaza da mabiyansa da suke wannan coci, muna musu godiya bisa irin abin da suka yi mana, suka wa kuma al'ummarmu, kuma sun cancanci a yaba musu, duk da ba musulmi ba ne, amma sun yi abin yabo. Wasu kai ta mutsu mutsu, suka yi ta mutsu mutsu, sun ji ina ta yaban Kiristoci. Ashe wannan abin ya tayar da hamasa. A ba gobe sai ka ce ƙungiyar masu sai da wake sun ba da buhu 10. Na ce ab, ƙungiyar masu sai da shinkafa sun kawo buhu kaza. Na ce yawa, kun ga kenan yanzu an zaƙulo ku. Sai haka wani wata musifa in ta faru sai kaga ta tayar da hamasar musulmin da suka yi sanyi akan wannan aiki. Malam, sai ga abin da ce matar gwamna ta aiko da buhu kaza da kwaye kaza. Na ce yawa, saura gwamna. Aka ce wane ne? Sai gashi malam ana ta fito da abinci da sutura da ashe mutanenmu wataran sukan yi sanyi da abu, in suka ga wanda ba su bai ba sai kishi ya tashi, sai a ci gaba da yi. Saboda haka wannan abin da kuke gani na yan kilif ɗin nan guda uku da aka tuttura na Kano da na Adamawa sun tayar da hamasa yanzu ƙwarai da gaske. Akwai wanda zaka yi waya ce wai ina ƙungiyoyin da suke fita wa'azi ne, me ya faru? Aka ce motocinsu ne suka lalace, babu kuɗin zuba mai, ba kaza. Ce to duk a gyara motocin, shi ya ɗauki nauyi, kuma su ci gaba da fita wa'azin nan. An muka yi sakaci sai a ci mu da yaƙi. To kun ga ashe kenan yadda nake gaya muku ba karatu kaɗai ake buƙata ba, ana buƙatar kuɗi. Yanzu malai ba mu kissa, wani ne matarsa ba ta da lafiya, yana kantinsa da na wani John suke tare. Aka zo aka ce ana buƙatar za a yi ƙarin jini, za a yi kaza. Wannan John ya ce yaya kake ta zirga-zirga? Ya ce wallahi John hankali na ne a tashi, an kai matata asibiti. Ya ce ka je duk abin da likita ya rubuta ka kawo mu. Aka rubuta ya zo biya. Aka je aka gama komai, mace ta haihu lafiya, aka koma gida. Sai dawo ya ce John na gode. Ya ce to me ya rage yanzu? Ya ce sai ragon suna. John ya ce to ga kuɗi a sai rago. Da aka zo aka sa suna sai ce a sa wa ɗan John. Aka ce la ilaha illallah, ya sa sunan kafiri. Ya ce me wani sunan kafiri? Kuna ina kafirin? Ya bani shinkafa, ya bani matata kaza, ya ba rago. John za a sa. Saboda sunan ɗana John, Allah ya raya John. Saboda an kai sakaci baka taimaka naka ba, taimako da tallafi ya fi canza rayuwar ɗan adam fiye da yadda kake zato. Saboda haka irin wannan aikin yana da mahimmanci. Wataran tim za mu tasa na lauyoyi, wataran tim za mu tasa na likitoci su je su ba da gudunmawa a ƙauyuka na magani, wataran abinci za a raba, wataran iftar za a yi. Muna fata wannan cibiya Allah ya mata albarka, Ta ci gaba da shirya irin waɗannan, tunda mun ji a cikin tsarin har akwai malaman da za a tura su ƙauyuka su zauna suna karantar da mutane, ko a ɗebo 'ya'yan mutanen daga ƙauyen a kawo su nan su dinga ana ba su ilimi, ana mai da su suna ci gaba da karantarwa. Wannan aiki ne babba kuma yana buƙatar shiri. Saboda haka ba ma zargin masu kuɗi da yawa, wallahi ba na zargin su. Wasu ba su samu amintaccen da za su ba kuɗin ba ne, suna son su yi amma sun gwada mutane da yawa an cinye. Wani ya zo da siffa addini da kamar Ustaz, an ba shi kuɗin jama'a ya je ya aiki ya cinye. So da haka goban wani ya zo sai kaga yana son yayin amma bai san hannun da abin zai faɗa ba. To irin wannan kuma cibiya ake yi, cibiya mutane ne da yawa, mutane da yawa kuwa in wani bai gaskiya ba wani zai yi. So da haka in suka haɗu za su sarrafa abin yadda zai amfani wanda aka yi abin saboda shi. So da haka kamar wannan cibiya da sauran cibiyoyi ana iya ba su tallafin irin wannan aikin kuma su je su ga me ya kamata su yi. Saboda haka muna fata insha Allah za a ci gaba da tallafawa da taimakawa.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga bayani da kuma tambayoyinmu kamar haka. Mu ma'aikatan gwamnati ne, kuma a doka ana cirewa dukkan ma'aikaci wani kason kuɗi na ajiya wanda ake kira National Housing Fund. Kana ba da rabi, gwamnati su kuma suna tallafa maka da rabi. Idan ajiya ta kai wani Munzali, sai NHF su ware wani kaso domin ba da lamuni mai sassauci ga duk mai buƙata, ko don gina ko kuma don gina gida ko kuma don gyara gida idan ma'aikaci yana da gidan. Tambayoyinmu kamar haka. Ta farko, tambayar farko, wannan lamunin da ake bayarwa ana saka riba kashi 6% a ciki. Shin ya halatta musulmi ya karɓi wannan lamuni domin shi ma akwai gudunmuwarsa na kuɗinsa da ake cire masa a ciki? Tambaya ta biyu, idan kuma baka karɓi wannan lamunin ba, menene matsayin kuɗin gudunmuwarka wadda ake haɗawa da wannan kuɗin a baiwa wani ko da kai baka amsa ba? Tambaya ta ƙarshe, da ƙarshe, idan ma'aikaci ya yi ritaya ko ya rasu, dole za a mayar masa da wannan kuɗin. Shin za ka ce a yi lissafin riban kuɗin a cire, a riban kuɗin a cire, ba ka buƙata a baka iya kuɗin da ka ajiye ne, ko za a baka har da riban da aka samu bayan da aka juya kuɗin? Mun yi ƙoƙari mun tuntuɓi wakilanmu na tarayya da ke Abuja, mun roƙe su cewa idan da hali a canza sunan wannan ribar ta 6% ya zama administrative charges domin musulmai su samu su karɓi wannan lamuni hankalinsu a kwance. Amma sai suka ce wannan yana da wuya domin tsari ne na gwamnatin tarayya, ko zai yiwu ma zai ɗauki lokaci, amma za su ci gaba da yin ƙoƙari insha Allah.
To wannan tsari fatawa ba za ta gyara shi ba. Mun yi zama da shugaban ƙasa da wasu manyan malamai guda 12. A cikin shawarwarin da aka ba shugaban ƙasa akwai maganan su mortgage bank ɗin nan, su Bank of Industry da wane ne da wane ne, waɗanda musulmi da yawa suna son su shiga wannan harkar, amma saboda kuɗin ruwa da musulunci ya la'anci mai karɓa suke gudu. So da haka su waɗannan cikin malaman suka ce sun yi magana da minista ta finance, in an ba ta dama daga sama za a shigar da subsidy na gwamnati a zare wannan percentage ɗin a ba mutanen arewa su amfana. Kamar yadda aka zo da tsarin bankin musulunci aka kai majalisa aka yi debate lokacin Sunusi Lamiɗo ya dage sai da aka kafa, kuma aka kafa aka ba da sunayen musulunci ga waɗannan abubuwan, kuma gashi na musulmi suna amfana. To haka ba magana ce ta fatawa, magana ce ta mu musulmin in muka haɗa kanmu muka ce ga abin da muke so za a gyara. Domin ƙasa ce mu muna da addini ko muna da ƙasa, so kuma dole a dinga mana abubuwan da ba za su dinga cin karo da addininmu ko aƙidanmu ba. Kuma wannan abu duk gyaruwa ke, tunda na ɗan adam ne ba na Allah ba ne, na mutum ne, mutum ɗin nan zai iya gyarawa. So amma shugaban ƙasa a lokacin ya alƙawari cewa za a duba, saboda haka sai dai mu ci gaba da following. Kawai umarni zai bayar, ta ce in ya ba da umarni shikenan cewa a yi kaza, Kamar misali, wannan fasinta za a baka na 6, abin nan 6% da zaka bayar, gwamnati sai ta cike wannan ita daga kuɗinta, kai sai a baka babu wannan abin a ciki. Kamar an sa maka kenan wani subsidy a cikin wannan bashin da aka baka, kamar da ake sa a mai da wasu abubuwa haka, domin ka je ka kafa kamfani, ka kafa ma'aikata, ka yi kaza. Akwai tsarin sukuk, wanda shi tsarin sukuk wanda suka duba shi kamar su Dr. Bashir da sauransu sun ce wannan tsarin ya dace, kamar tsari ne na mudaraba. Shi wannan bai saba musulunci ba, mutum yana iya saka ko miliyan nawa ne a cikin wannan, domin kuɗi ne za a karɓa naka da gwamnati a yi aiki a raba ribar. Saboda haka wannan yayi kama da mudaraba. Suka ce to haka nan ɓangaren bankin can da sauransu, shi ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta zare wannan ruwan da ke ciki, ya zama tallafin da za a ba ma'aikacin da ya shekara 35 yana bauta, a ce gwamnati ta kasa biya masa 6% sai ya biya, wannan ba daidai ba ne. Ya zama tallafi aka bashi aka cike masa wannan gurbin. So idan wannan shawara tamu ta karɓu, an shigar da shi, to shine za a gyara. Amma idan ka yi fatawa ya halatta ko bai halatta ba daga nan ƙasa can ba a gyara ba, me ya amfanin wannan fatawar? Saboda haka wannan abu ne na gyaran abin daga sama, kuma abin zai gyaru, domin ba wani abu da ba zai gyaru a Najeriya ba, babu shi. Don mun ga abubuwa na son rai ma na son zuciya da ba su kai wannan ba, an kai su majalisa, an musu kwaskwarima, an gyara su. Bale abin da mu musulmi za mu amfana, sannan kuma ƙasa za ta amfana da mu. Lokacin da Sunusi Lamido ya je majalisa don gabatar da maganan Islamic Bank, ai kuna nan da kilif ɗin kuna gani, ya ce akwai over $2 billion waɗanda za a iya samu daga bankin musulunci, inda musulmi za su iya da su saka suna da kuɗaɗensu sun ki shiga, amma in suka ga ya dace da addininsu, gwamnati za ta amfana ta tattalin arziki. Ba magana ce ta wai mayar da Najeriya ƙasar musulunci ba, a'a, magana ce ta cin moriyar kuɗin musulmi a juya su a Najeriya a samu arziki. Ya ce kuma sannan shi kaɗai ne a cikin abin nan ɗin banki ɗin na waɗa a lokacin wanda yake musulmi. Yace to ragowan duk baki ɗaya kiristoci ne, da su za a haɗa baki a mayar da ƙasar ta musulunci. Yace sun ga bayani aka yi musu na abin da suke da shi na ilimi, suka fahimci wannan tsari. Ai yanzu misali bankunan da aka ba su wannan system ɗin suke tafiya da shi, ai ba musulmi ne kaɗai suke zuba kuɗi ba, waɗanda ba musulmi ba suna zuba kuɗi. Akwai a England, akwai a Faransa, akwai a ina bankin da aka kafa su da sunan musulunci, waɗanda ba musulmi ba suna business da shi. To kun ga ashe magana ce ta ba fatawa ce za ka yi daga nan masallaci, a'a, wannan aiki ne na 'yan majalisar mu su je su nuna buƙatar mu musulmi, muna so gwamnati ta yi mana kaza a ɓangaren kaza. Kalas.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayoyi suna da yawa, za mu ɗauki na ƙarshe, kuma na ƙarshen ma kusan zai warware a ragowar tambayoyin da suka rage. Ba malam ta shafa ba, ta shafi 'yan kwamitin wannan markazi a wannan cibiya, cewa suna yaba ma wannan cibiya na ƙoƙarin da suke yi na kafa wannan masallaci da kuma tarbiyyantar da 'ya'yansu da iyayensu mata da sauransu. Suna kuma roƙon wannan cibiya mai albarka ta ɗauki nauyin wani karatu na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yake amsa tambayoyi a DITV, tunda suna gani a nan Adamawa da sauran jihohi, a riƙa sa musu fatoyinsa saboda nutsuwa da fatoyinsa da yake yi. Da fatan Allah zai ba 'yan kwamiti ikon ɗaukar nauyin wannan shiri. Za ka ba malam ta shafa wannan, su liman da sauran 'yan kwamiti ya shafa.
Ciyaman ya jika, liman ya jika, 'yan kwamiti sun jika.
Na'am.
Yau ka ce. Da jama'a muna muku addu'a mutanen Adamawa, Allah ya ƙara zaunar da wannan jiha lafiya. Allah ya ƙara saukar da albarka a cikinta. Allah ya saka ma duk waɗanda suke yin hidima wa addini da kuɗinsu ko da iliminsu. Allah kuma ya ƙara mana haƙuri da juna da zama tare, ya kuma sa ma irin waɗannan cibiyoyi albarka, ya sa a yawaita su. Allah kuma ya saka wa ciyaman da 'yan kwamiti da liman da na'ibinsa da ladan. Ladan ka ce ban ma addu'a ba, ka ji yanzu ko? Na ladan yake. To na ma addu'a ladan. Dan kai ma na ga bakin balarabe ne. Wallahi. Ai na ɗauka wani balarabe kuka daga Saudiya da rije na wani irin kiran sallah irin na Saudiya. Ka ga liman murya malam baya tari. Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.